Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 87. Adiba, da daɗina da dadinki duka Allah ya yi musu rasuwa. Da haka yanzu mu za mu yi faɗa domin rayuwarmu. Dole ne mu san abin yi. Su daɗi ba za su iya zuwa inda muke ba bare su taimake mu. Mu za mu taimaki kanmu da kanmu. Yanzu ina so ki gaya min ina mominki. Sosai Adiba take kukan jin daɗin ta ya rasu. Sun shaƙu sosai da Uncle Shitu. Ya bata kula fiye da tunanin mai tunani. Rayuwar farin ciki tun ranar da ta san wace ce ita, tun ranar da ta iya tantance mutum da dabba. Yau rana tsaka ta yi wani irin rabuwa mai muni tsakaninta da iyayenta. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Rungume ta Jahan ta yi ta fara bata haƙuri, tana bata haƙuri ita ma tana hawaye, domin yau ta yi kukan rashin daɗinta sosai. Da a ce daɗinta yana nan, da wa'innan shaiɗanun ba su isa su dake ta ba. Sai ba su haƙuri su Aisha suke yi, amma ina sun ƙi yin shiru. Su kaɗai suka san raɗaɗin da ke a cikin zukatansu. Su kaɗai suka san azabar da suke ji. Bayan Allah duk wanda ya gansu aka ya matse musu ƙwalla. Sun kwashi mintuna 20 suna shan kukansu, sai da suka ji zuciyoyinsu sun musu sanyi sannan suka raba jiki da na juna. Jahan ta miƙe ta nufi toilet don zuba ruwa. Idan ba haka ba za ta iya sumewa a wajen. Bayan ta fito Adiba ma ta shiga ta zuba ruwa. After some hours da ba su wuce 2 ba, zaune suke a saman gadon Adiba. Don Jahan ta ce ba za ta rabu da 'yar uwarta ba, haka ita ma Adiba din. Adiba, ina mominki? Jahan ta tambaya tana tsare ta da ido. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi ban ganta ba." Kamar ya baki ganta ba, ina ta je? Eh, na je school na dawo na ga gida babu kowa sai masu aiki. Da na tambayi babu mai gadi ya ce mum ta fita. Na jira ta har dare bata dawo ba. Washe gari masu aiki suka yi girki, na yi wanka na shirya zuwa school. Na je na dawo ban ga mom ba, bata dawo ba. Na tambayi mai gadi ya ce eh bata dawo ba. Haka har sati ɗaya ban sake ganin momi ba. Na kira layin ta bata shiga. Shine tun daga lokacin ban sake saka ta a idona ba. Ina cikin wannan hali wasu mutane suka zo wai banki na bin daɗi kuɗi kuma lokacin biya yayi, don haka mu fita a gidan za su yi gwanjon gidan. Ni ban san inda zan ga kowa na ƴan uwan daɗi ko momi ba. Kin ga daɗi shi ɗan Nijar ne, momi kuma ni ban sani ba. To lokacin ban wani damu ba domin ina tunanin kuna gida. Haka na haɗa kayana abubuwan da nake buƙata tare da wayata na ce direba ya kai ni gidanku. Haka ya ɗauke ni a mota muka nufi gidanku. Tun a bakin babban gate naku ya sauke ni ya juya kan mota domin har da mota a cikin gwanjon da za a yi. Na sha kuka lokacin da na je na ga gidanku a rufe, babu kowa. Nan ne hankali na yayi tashi. Zama ne a ƙofar gate ɗinku ina ta kuka. Ban kawo komai a zuciyata ba na ɓatar daɗi na ba. Na yi tunanin ko sun yi tafiya da daɗin ku ne, tunda kun ga suna yin hakan wani lokacin. Da na zo na ga gidanku a rufe hakan yasa na ƙara gaskata cewa eh tafiya kuka yi. Na shiga tashin hankali domin ban san inda zan je in kwana ba. Ina zaune a wajen har yamma, da dai na ga dare ya fara sai na tashi na koma bakin hanya. Na tara abin hawa don na koma gida. Ina komawa na tarar an sanya wa gidanmu kwaɗo an rufe shi. Na sha kuka sosai shine na zauna a bakin gate ɗin tunda bani da inda zan je. A nan wata mata ta zo ta same ni, shine ta ce na zo mu je gidanta, ga gidan nata a can. Ita maƙociyar mu ce. Ba musu na bita domin ina jin yunwa kuma na gaji. Da muka je gidan matar ta riƙe ni da amana, sai dai kuma mijinta ɗan iska ne. Sai cikin dare yake lallaɓa ya shiga ɗakina yana min barazana idan ban yarda da shi ba sai ya yanka ni. Cikin sauri Jahan ta katse ta da cewa kuma kika yarda? Girgiza mata kai ta ci gaba da cewa a'a, Allah yana tsare ni, Allah yana taimako na. Ina tserewa duk wani tarko nashi. Toilet nake gudu na shiga, ba halin ya buga ƙofar matar za ta ji, sai dai ya haƙura ya tafi. Daga baya na dawo rufe ƙofa na da ki idan dare yayi, amma dai na sha wahala ba kaɗan ba. Lokacin da Hajiya ta gane cewa mijinta yana nema na, sai ta bani laifi ta kore ni daga gidanta. Haka na bar gidan na fita kan hanya bani da mafaka. Ranar na sha kuka kuma duk inda na kira layin daɗi bata shiga, haka ita ma momi layin ta baya shiga. Na sha wuyar tafiya a ranar, ga uban trolley da nake ja. To a hanya na haɗu da wata hajiya ta kawo ni gidan nan. Ta kai ƙarshen magana tana goge hawayen da yake zubo mata akan fuskarta. Yanzu ina wayar taki? Cikin sauri ta miƙe ta buɗe trolley ɗinta ta ɗauko wayar tare da dawowa ta zauna ta miƙa Jahan ɗin. Dama kin zo da kayan sawar ki ne ɗazun kika bani kaya marasa hankali. Girgiza kai ta yi kafin ta ce an hana ni yin amfani da su ne a gidan nan. Iya kayan da Hajiya ta saya maki su kawai zaki sanya. Shi yasa ban baki ba. Guntun tsaki Jahan ta ja tare da miƙiya ta wuce zuwa wajen trolley. Doguwar rigar abaya pink color ta fitar tare da mayafinta ta ɗauka ta wuce toilet. Jim kaɗan ta fito sanye da kayan a jikinta da yake ta ɗan fi Adiba tsawo sai rigar bata kai mata har ƙasa ba. Ganinta Aisha ta yi ta bushe da dariya tana faɗin amma Jahan kin kai 'yar duniya, wato tunda an hana amfani da su ke kin yi kenan, wato dai ayi uban da za a yi, wallahi ina jiye miki ni dai. Bata bi ta kansu ba ta koma ta zauna tare da ɗaukar wayar Adiba ta fara gwada layin daɗin Adiba wato Uncle Shitu. Layin a kashe kamar kullum, haka ma na mom ɗinta shi ma baya shiga. Shiru ta ɗan yi kafin ta saka nata layin ta gwada shi ma shiru, mom ɗinsu shiru, har na daɗin su shi ma shiru a kashe. A fili ta furta, wannan wace iriyar bala'i ce, kowa layinsa a kashe sai ka ce abin haɗin baki. Ta kai ƙarshen magana tare da ajiye wayar ta kwanta tana jin cikinta yana mata bala'in ƙugin yunwa, kuma ta rantse wannan abincin dai da suka bata ba za ta ci shi ba matuƙar ba tare da Adiba za su ci ba. Su ma kwanciya suka yi suka fara hira, ita dai bata saka musu baki ba, ita ma Adiba da ido kawai take bin su.
Aisha da Maryam ke ta zuba kamar kanya. Karfe 8 daidai na dare, bayan sun yi sallar isha sun ci abincin da Rimsha da Akila suka girka. Imran ya ɗauke su zuwa shopping ita da Akila da Umaisha. Da farko Akil ya ce Umaisha ba za ta je ba, sai daga baya da Imran ya ɓata rai shine fa ya haƙura ya ce ta sanya niƙaf su tafi. Sosai Akila da Umaisha suka ɗebi kaya son ransu, ita kuma Rimsha sai nuƙu-nuƙu take yi domin kunyar ɗibar kayan take ji. Da Akila ta lura da haka ne sai ta fara ɗibar mata, har da su chocolate suka ɗiba.
Kayan sawa sosai suka siya. Da suka zo kan brazier, Akila da tsiya sai ta juya tana kallon Rimsha ta gani ta ɗaukar mata ne koko bata fara ba. Ganin haka yasa Rimsha ta kama kanta ta bar wajen. Imran na zaune daga ɗan nesa da su yana kallon su yana murmushi. Ganin Rimsha ta gudu yasa Akila ta kwasa mata brazier dozin biyu 'yan madaidaita. Bayan ta ɗauka sai ta nufi wajenta, nan ta same ta wajen kayan barci. Au, a nan kika fi kauri kenan. Tom ni dai na fi son a rinka yi wa yaya Ahmad ciko. Ko sannan Rimsha bata ce mata ba, don bata ma gane me take nufi ba. Sai dadiya Umaisha take musu. Daga nan suka wuce wajen Always. Kallon Rimsha Akila ta ce, kin fara ne na ɗibar miki? Duka Umaisha ta kai mata a baya tana faɗin, me ta fara? Ke Akila, kin lalace wallahi, sai na ga yaya Akil a yi maza a yi miki aure, kada ki wuce gona da iri. Turo baki Akila ta yi tana faɗin, wai ke anti Umaisha na kasa da ke ne, ni da kanwata nake magana. Ba dole na tambaye ta ta fara bane ko bata fara ba, ko sai kike na je na kwaso mata abu kuma a zo bata fara ba. Ita dai Rimsha ta rasa gane me take nufi. Kwata kwata bata fahimci akan me suke magana ba, domin hankalinta bai kai kan Always din ba, yana kan lotion da shower gel da ke kusa da wajen, so bata lura da Always ba. Ke idan zaki ɗauka mata gara ma ki ɗauka mata, domin dai kin san dole za ta fara.
Sake baki Imran yayi yana kallon sa yana salati a cikin zuciyarsa. Wayan shi Akila da Umaisha suka iskance haka ne bai sani ba. Lokaci guda tunanin Jeli ya faɗo mishi a ransa. In dai Rimsha ta fara period, to ba shakka Jelin sa ma ta fara. Domin a irin ganin da yake yi wa Rimsha, Jeli za ta fita shekaru. Kuma haka ne, Jeli ta girmi Rimsha. Nan fa ya fara tunanin tare da addu'ar Allah ya sa bata fara ba. Allah ya sa a hannunsa za ta fara. Allah ya bayyana mishi ita. Lokaci guda mood ɗinsa ta canza. Idanuwansa suka yi ja. Damuwa ƙararra ya bayyana akan fuskarsa. Su wasu Akila sai tsula tsiyarsu suke, ba su yi tunanin yana ganin su kuma yana jin su ba. Da suka gama da Always sai suka wuce wajen pant, a nan ma sai da suka yi tsiya son ransu, har da wani cewa Rimsha ta fi su mazaunai, don haka ta juya su gwada ta, kar su ɗauki pant ƙarami wanda ba zai ishe ta ba. Ta Rimsha na roƙewa ba ta biye musu, har ta fara biye musu, suna yi suna dariya. Sai da suka gama kwasan duk abin da za su buƙata sannan suka wuce wajen biya. Keken ya cika tab da kaya, dogayen riguna kan ba a magana. Haka aka yi wa Imran bil ya biya, ma'aikatan wajen suka shirya musu kayan a bayan mota, daga nan suka wuce gida. Suna zuwa ya wuce bedroom ɗinsa, su kuma a ɗakin Rimsha suka baje kayan saman gado, suka shiga rabawa, kowa tana ɗaukar nata. Suna yi suna hira. Ba su suka rabu ba sai da Akila ya kira Umaisha a waya, sannan ta yi musu sallama ta kwashi kayanta ta wuce. Ita kuma Akila sai ta taya Rimsha suka jera kayan a cikin wardrobe, sannan ta yi mata sallama tare da kwasan nata kayan ta wuce zuwa cikin gida. Ba ta so rabuwa da Rimsha kwata-kwata, ta so su kwana tare amma ba dama, domin amma ba za ta yarda ba. Amma za ta je ɗakin ta domin ta duba ta, hakan yasa ta wuce ba dan taso ba. Ita kuma Rimsha Akila na tafiya ta miƙe ta shiga toilet. Wanka ta yi ta fito, yau ga mayukanta da ta saba amfani da su lokacin da daɗi yake nan. Saman mirror ce ta zo na ta fara shafa lotion ɗin, ga turaruka kala-kala, ba ma ba baya ba wajen son kamshi. Bayan ta gama shiri sai ta haye saman bed ta bi lafiyar gado, ta jan lallausan bargo ta rufe jikinta.
Washington. Zaune suke a falon ƙasa, TGA, John, J da kuma Daddy da Uncle Harry. Kamar dai kullum kowa da abin da yake yi, kowa hankalinsa na kan abin da yake yi. Daddy da Uncle Harry suna shan black tea sun matso da glass table da ke tsakanin sofa set sky blue a gabansu. J da TGA suna aikin latsa waya da laptop. Shi kuwa John yana kwance, don bai gama samun sauƙi daga horar da shi da TGA ya yi ba. Wani daddaɗan ƙamshin perfume suka ji wadda ba su taɓa jin irin wannan ƙamshin a gidan ba. Har suna da girgin ɗago kai su kalli bene don su ga waye ne mai wannan ƙamshi, domin ta bene ƙamshin ke fitowa. Subhanallah, miƙewa TGA, J da kuma John suka yi lokaci guda suna kallon benen. Daddy da Uncle Harry kuma ajiye cups ɗin hannunsu suka yi tare da zuba mishi idanu suna kallon sa. A hankali yake sakowa daga benen, Masharif na gefensa sun jero. Sai murmushi yake yi, sanye yake da wandon jeans, cikakken wando ba crazy ba, ba kuma guntu ba, har ƙasa kuma asalin jeans wanda babu wani algus a jikinsa. Daga ta sama kuma yana sanye da round neck polo shirt sky blue. Yau ya yanke brown hair ɗin nan nasa, duk da cewa dama bata da wani tsawo sosai, bata kai na Lion da James ba. Baya barinta ta yi tsawo don tana takura mashi a cewarsa, amma yau ya yanke ta kusan gaba ɗaya, wadda ta rage a kansa bata wuce kamar na yara ƙanana waɗanda ake yi wa kitson roba ba, don ko kusar kamuwa wadda ta rage a kansa ba za ta kamu ba. Amsa na sanye da boot sky blue mai kyau, sai tashin kamshi yake, ya sanya glass baka a idanuwansa, fuskar nan tasa har wani kyalli take yi kamar wanda ya shafa baby oil. Yau yayi dressing na cikakken mutum mai hankali da ilimi tare da class.
Shi ma Musharraf shigarsa kusan iri ɗaya da Michael ɗin, sai dai shi rigarsa fara ce. Ba su taɓa ganin Michael a irin wannan yanayi ba. Gashi wani irin sirtaccen kwarjini na jikin William Jacob ne ya bayyana akan fuskarsa. Kai da gani ka san jinin Lion ne, ya zama cikakken mutum, hannunsa na riƙe da wayarsa. Cikin nutsuwa yake takowa har suka sako ƙasa. "Hi Uncle T, Daddy, Uncle Harry, hope you are enjoying your afternoon." Shine abin da Michael ya faɗa, ya yi magana cikin wata iriyar nutsuwa, kai ka ce Lion ne ke magana a wajen. Saboda tsabar nutsuwar da ya yi da kuma yadda ya fito da words ɗin, sai ka yi zaton James ne, dan shi ma James daga bayan nan ne ya fara magana yana ɗaga murya, shi ma yana yi ne dan basaja. Amma ba don haka ba, shi ma ƙasa-ƙasa yake magana cikin nutsuwa. "Uncle T, why are you staring at me like that? Why are you people staring? J, John, hope you are okay." Yayi magana fuskarsa ɗauke da mamaki, domin yadda suka tsare shi da ido, gashi sun mimmiƙe suna kallon shi, abin ya bashi mamaki. Ganin sun kasa magana yasa ya ce, "Uncle ɗin James, let's go." Ya kai ƙarshen magana tare da wucewa ya nufi hanyar fita. "Where are you going?" TGA ya tambaya cike da izza, ba tare da ya tsaya daga tafiya da yake yi ba ya ce, "Uncle T, am I a baby?" "Michael, what do you mean by your statement?" Cewar TGA. Sai lokacin ya juya a nutse ya ce, "Yes uncle, am I a baby that you asking me where I'm going?" Tsabar haushi TGA ya ma rasa me zai ce mashi, wato shi ba yaro ba ne ya wuce a tambaye shi ina zai je. Lallai Michael. Wucewa ya bar su da mamaki, Musharraf ya rufa mishi baya. Suna fitowa harabar gidan kamar kullum, jibga-jibgan sojoji ta ko'ina a cikin gidan. Kowannen su kuma riƙe da manyan manyan bindigu, wanda da ka gansu ka san sun wuce wani da wani su riƙe su. Kai tsaye parking space ya nufa, yanzu Lion ya ƙara wa gidan tsaro sosai saboda abubuwan da suka faru. Kafin ka shiga parking space ɗin, sai wata na'ura da ke a wajen ta yi scanning naka sannan ka shiga. Haka idan zaka fito da mota, kamar dai a baya, sai na'urar da ke jikin gate ɗin ta faɗi kalar motar da aka fita da ita da kuma number motar kamar dai second gate. Sannan idan ka je gate 2 ɗin, sai ta sake maimaitawa don tsaro. Haka Mike ya fito da wata sabuwar mota, suka fito suka hau titi zuwa gate 2. Yana gama scanning ɗinsu Mike ya fita da gudu. "Mike, ka tafi a hankali mana," cewa Musharraf yayi magana cikin yanayi na tsoro. Dariya Mike yana faɗin, "Uncle ɗin James, kada ka damu, ko na yi gudu babu wani abin da zai faru. Duk da cewa ma ban sanya alamar motar gidanmu ba ce, amma babu wani abu. Bana son kuma na sanya alamar motar gidanmu ce saboda bana son magana ya koma gida akan an gani a masallaci. Idan haka ta faru, na san harbe mu da gun za su yi mu duka mu biyu. Shi yasa ka ga na ɗauko sabuwar mota ba nawa da aka sani da ita ba." Mamaki ne ya kama Musharraf. Godiya sosai yi wa Ubangiji da ya sanya kwakwalwar Michael ta buɗu haka har yake iya fitarwa da kansa dabarar da zai bi ya tsiratarwa wani abu. A haka suka isa masallaci suna ta hira cikin nishaɗi. Babbar masallaci ne sosai da kusan ma shine babba a gaba ɗaya cikin Washington. Kallon Musharraf yayi kafin ya kashe motar a parking space na masallacin, sannan ya ɗauki face mask ya sanya a face ɗinsa, ya juyo yana faɗin, "Uncle ɗin James, idan na gaya maka na san za ka yi mamaki. Wannan mosque ɗin Lion ya gina shi da kuɗinsa, da shi da wancan babban church da muka wuce a hanyar mu ta zuwa nan, duka shi ya gina. Shi kuma James nasa mosque ɗin da church suna ta wajen Jam Street. Ni ne kawai a cikinsu ban taɓa gina wajen wani bauta ba, amma insha Allah zan gina. Su da suke Kiristan ma sun gina, bare ni? Zan gina very soon, sai dai ni ba zan gina church ba gaskiya." Ya kai ƙarshen magana tare da buɗe motar ya fito waje. Masjidul Al-Sultan shine abin da yake rubuce a saman masallacin. "Asif, who is Al-Sultan?" Shiru Michael ya ɗanyi kafin ya ce, "Like he is the one da yake controlling na mosque, domin lokacin da aka gama ginin, Lion ya bani kuɗi na kawo mishi, wai za su sayi wasu abubuwa na masallacin. A lokacin shi kuma ya tafi church don ranar akwai church. Sai ya ce in kawo wa Sultan. Da na zo na tambayi waye Sultan, sai suka mini nuni da shi. Gentleman ne, yana da innocent face, baya da yawan magana, but he's an old man sosai." Shiru Musharraf yana tunanin da alama Lion ba zai yi wuyar shiga addinin Musulunci ba, domin yadda yake taimakawa musulmai, duk da cewa ba iya musulmai kawai yake taimakawa ba, har da addininsa wato Christian da kuma 'yan bautar gunki da sauransu. Duk wasu gidan bauta yana kai musu taimako. Baya ware ko ɗaya daga cikinsu, amma Musharraf yana yi mashi kyakkyawar zato akan ba zai yi wuyar musulunta ba. Yau dai a masallaci suka yi sallah cikin farin ciki da annashuwa cikin nutsuwa. Bayan sun idar da sallah suka fito waje, nan suka isko jama'a sosai a wajen harabar masallacin. Hannu Michael ya sa aljihunsa nan ya fito da kuɗi sosai, haka ya shiga raba wa musulman da suka fito sallah. Ya zura ɗayar hannunsa cikin aljihun bayan ya ciro wasu kuɗin ya ba wa Musharraf don shi ma ya raba sadaka. Allah sarki, jinin William Jacob ba dai kyauta ba. Gaba ɗaya triplet suna da kyauta da alkhairi sosai. Ba su jin ƙyashi wajen bayarwa. Haka zalika idan za su ba da, ba su duba cewa wannan ba addinin su ɗaya ba, ba za su bashi ba. Wani bawan Allah da Michael ya bashi kuɗin, duka ƙasa ya fuskanci gabas ya sujudu shukur yana hawaye. Taba Musharraf Michael ɗin yayi yana tambayar sa me yasa wannan mutumin kuma yayi sujada ba lokacin sallah ba. A taƙaice Musharraf ya warware mishi mai sujudu shukur yake nufi. Don haka yasa Michael ya duka suna fuskantar juna da mutumin. Cikin nutsuwa ya ce da mutumin, me yasa yake jin matuƙar daɗi dan ya bashi kyautan kuɗi? Mutumin yana hawaye ya fara magana.
Yau tun da na shigo masallaci nake ta roƙon Allah da ya bani abin da za mu ci ni da family na. Lokacin da na yi sujjadar ƙarshe a sallah, har hawaye sai da na yi, dan yau kwana 2 ba a yi girki a gidana ba. Alhamdulillah, Allah shine Ar-Rahman, mai rahama akan bayansa. Shine wanda idan ka roƙe shi da kyakkyawar niyya da kuma yaƙinin bayan shi ba mai iya baka, to zai cika maka burinka cikin ƙanƙanin lokaci. Sai gashi ban bar masallacin ba, Allah ya biya min buƙatata da na roƙe shi. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ne ya bani ta sanadiyarka. Ina godiya, dan uwana. Ya kai ƙarshen magana tare da miƙewa ya nufi hanyar fita daga masallacin. Da kallon sa kan Musharraf yayi domin ya yi mashi ƙarin bayani dangane da mutumin nan. Ai ko tun bai tambaya ba Musharraf ya fara yi mashi ƙarin bayani. Daga ƙarshe ya rufe da cewa mutumin yana da ƙarfin imani. Idan da wani ne kai zai ta zuba godiya yana faɗin ka taimake shi, ka bashi kuɗin sayan abinci. Amma da yake wannan yana da imani, ya san ya kamata, sai ya fara gode wa Allah, sannan ya gaya maka da bakinsa cewa Allah ne ya bashi ta sanadiyar ka. Wannan shine gaskiya. Idan da wasu ne, cewa za su yi kai ka basu, irin mutanen nan da basu da yawa sosai a duniyar yanzu. Yana kai aya a maganarsa, Michael ya ja hannunsa suka nufi mota. Bai yi magana ba don ya san dole akwai dalilin da ya sanya Michael ya yi hakan. Bayan sun shiga mota sai ya kunna ta suka bar masallacin. Michael, ina kuma za mu je? Ka mance cewa za mu jira sai an yi sallar da asar ne kafin mu koma gida? Uncle, ban mance ba ai. Ba gida za mu koma ba, kai dai ka jira ka gani. To kai Musharraf ya amsa da shi, sai gudu yake shararawa da mota har suka fita daga kan titi suka tsallaka cikin wata unguwa wadda da ka ganta ka san 'yan unguwar nan talauci ta yi musu katutu. Haka ya ci gaba da kutsawa motarsa cikin wannan unguwar, bakin wani gida wanda da ka gan shi kasan talauci ya yi musu katutu over. A nan ya juya kan motarsa suka sake fitowa daga unguwar suka nufi wata tambatsetsen supermarket wanda ya amsa sunansa supermarket. A bakin gate ɗin shiga supermarket ɗin tambarin sunan James ne a wajen. Hakan na nufin supermarket ɗin mallakin James ne. Ciki ya kutsa motarsa, bayan ya yi parking ya fito suka shige cikin shopping ɗin. Kai da gani ka san wannan wajen babu abin da zaka nema ka rasa, mutum ne kawai ba su saidawa. Kayan abinci Michael ya fara loda da abubuwan amfani na gida, ci har da firij mai ɗan girma. Sai bin shi da ido kawai Musharraf yake. Duk wani abin da ya san ɗan adam zai buƙace shi a gida sai ya nuna ma'aikatan da ke bin sa a baya, masu kula da masu sayan kaya, don su taimaka musu ta inda suka gaza. Idan ya nuna musu sai su fitar mashi. Sai da ya lodi kaya har da Musharraf ya ce mashi ya isa haka nan, ina zai kai uban kayan nan hakan? Bawan Allah tausayi ya rufe mishi ido. Unguwar talakawan nan ya tayar mishi da hankali. Mutumin da ya ba kuɗi a masallacin nan ya tsaya mishi a ransa, kuma hakan ya sa ya bi bayan mutumin har zuwa unguwarsu. A nan ya ga tashin hankali, domin sosai ya rinka karo da yara ba takalmi a kafarsu, suna kuka riƙe da kwano a hannunsu, alamar suna jin yunwa. Kawai haƙuri yayi ya daure ya kawar da kansa domin ya bi bayan mutumin kada ya ɓace mashi. Da suka je ya ga gidan ne sai ya juya suka zo wannan shopping ɗin. Ɗaya daga cikin motocin supermarket ɗin ne ta kwashi duk kayan da ya saya. Dama suna da manyan motoci masu yawa wanda idan ka yi shopping ɗin da motar ka ba za ta kwasa ba, sai su ɗaukar maka da motar su sai su kai maka inda za ka je. ATM nasa ya ba da suka ciri kuɗin kayan, sannan aka loda su a bayan motar. Shi kuma shi da Musharraf suka shiga nasu motar suka yi gaban motar supermarket ɗin ta rufa musu baya. Kai tsaye ƙofar gidan wannan mutumin da ya bawa sadaka a masallaci suka nufa. A wannan karon daga ɗan wajen unguwar ya yi fakin da motar sai ya fito suka karaso da kafarsa da Musharraf. Wancan karon da ƙyar ya iya fito da motar tasa daga unguwar ne, shi yasa yanzu ya bar ta a waje. Nokin da ƙofar gidan mutumin yayi, ƙofar katako ce ta ci wuya sosai. Wannan ƙaramin yaro ma idan ya buga ta da ƙarfi za ta balle. Ta sha ruwa sosai ga rana. Duk ta zazzage. Daga cikin gidan wata mata ta amsa da ana zuwa. Kuma a gefe ya tsaya yana jiran fitowarsu. Yan unguwa kuma sai kallon su suke yi. Mutumin da ya ba kuɗin a masallaci ne ya fito. Ganin su yasa ya fara ba su haƙuri, ya ɗauko kuɗin da Michael ya bashi daga aljihunsa da nufin ya maido musu da shi. Da a tunaninsa kuɗinsa suka zo karɓa. Michael ya sanya face mask ga glass, ba wanda ya gane wane ne. Nan take yan unguwa suka fara fitowa suna ƙarasowa wajen don su ji menene. Mutumin nan kuka yake sosai yana gaya musu idan ma wani laifi ya musu to dan Allah kada su taɓa mishi familinsa, shi su hukunta shi. Idan kuma kuɗinsa suka biyo to ga kuɗin nan dama yanzu zai je ya sawa masa abinci. Yana magana yana hawaye gwanin ban tausayi. Da irin kalan da ya yi wa dressing ɗin jikin Michael ya san ko a 'ya'yan manyan ƙasar ma sai wane da wane za su saka irin kayan. Hakan ne ma ya sa ya ƙara tsorata. Matsawa kusa da shi Michael ya rungume shi. Dama shi ma ba baya ba wajen ruwan hawaye. Dan ya fara masa hawaye, dan har ga Allah zuciyarsa ta yi mugun tabuwa ganin mutanen nan cikin wannan hali. Allah sarki, tun bai san menene falalar sadaka ba ma tukunna, domin karatunsa bai kai nan ba. Yana da tausayi, dama ciwonsa ta mai da shi mara tausayi mara imani. Ina da yaƙinin yawan sadaka da kyauta da yake yi ne ya sanya Allah ya ceto shi daga duhun kafirci zuwa hasken musulunci. Wayansu yara mata ƙanana guda biyu ne suka fito daga gidan. Dukansu mata ne, ba za su wuce 'yan shekara 6 zuwa 8 ba. Sakin mutumin Michael ya riƙo hannun yaran yana tambayar su menene sunansu. Tsoro ya hana su gaya mishi sunansu, sai kallon babansu suke yi. Ciro hankacif daga aljihunsa ya goge wa mutumin hawayen da ke fuskarsa. Shi ya sanya face mask a fuskarsa.
Nasa hawayen bai bayyana ba, sannan ko kaɗan bai ji kyamar mutumin ba, duk da yake talaka yana da tsafta sosai, jikinsa tsaf, shi yasa ma ya rungume shi ba tare da ya ji kyama ba. Haka kuma yasa ya goge mishi hawaye da hankacif ɗinsa ba tare da ya ji wani abu ba.
To masu sauraro, nan za mu dakata. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.